Mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda yake zuwa muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Comsat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji dai yana zo muku a S Radio da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, har ma da Albarka FM da ke Bauchi, da kuma Lead FM da ke Gusau a jihar Zamfara, sai kuma Caliphate FM da ke Sokoto, da Nagari FM da ke birnin Kebbi, har ma da Bayora FM da ke birnin Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shirin da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. 'Yan Najeriya kuwa suna ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu daban-daban ne a game da matakin da rundunar 'yan sandan Najeriya ta ɗauka wajen korar mataimakin sufurtandan 'yan sanda Nuhu Usman daga aiki tare da wasu jami'an 'yan sanda guda huɗu bisa kama su da laifi da ya shafi kisan gilla, inda suka hallaka wani mai suna Ogidi a garin Effurun da ke jihar Delta. Jami'in hulɗa da rundunar 'yan sanda Anthony Placid, wanda ya sanar da wannan matakin da aka ɗauka, ya tabbatar da cewa dole ne rundunar 'yan sandan Najeriya za ta sa ido domin tabbatar da ganin an yi bincike a game da wannan kisan gillan da aka yi.